العالمين. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك وأكرم على هذا النبي الكريم. باهك من سلم, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 10 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam na da shekara 1444. Gashi Allah ya ƙara haɗa mu cikin ƙaddarawarsa da ikonsa domin ci gaba da tafsirin wannan Alƙur'ani mai girma, wanda muna nan a cikin Suratul Baqara, kuma cikin yardar Allah za mu tashi ne aya ta 186 a komin da za mu yi wa ita ayar kenan. Allah ya samu dace. Na'am, arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka zo ya Muhammadu suna tambayar ka game da ni, fa inni qarib, Allah ya ce ina nan a kusa, kuma ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa addu'ar masu addu'a a duk lokacin da suka roƙe ni. Falyastajibu li, dan haka sa amsa nima na wa kiran da da'a gare ni da da'a ga manzona sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar aikata abubuwan da aka umarce su na alkhairi da kuma hani da aka yi musu na sabbar abin da bai dace ba, da kuma neman kusaci zuwa gare ni bi fi'lil qurbi, da ayyuka na samun kusaci da Allah, da kuma barin ma yujibu saqt, dukkanin wani abin da zai janyo fushin Allah, saboda haka su bashi wannan abin. Da aka ya ce falyastajibu li, su amsa wannan na kira, wal yu'minu bi, kuma sannan su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, to lallai za su samu shari'a wadda ake nema. Kamar yadda jiya bayani ya dan gabata dangane da ita wannan aya, lokacin da su masu addu'a suke addu'a, akwai masu daga murya da ƙarfi, sha kai ba hukurma kuke kira ba, ba kuma wanda yake baya nan ba ne, a'a, innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum, ai kuna kiran wanda yake wato yana ji kuma yana kusa, kuma ku yaushe yana nan tare da ku. To yaushe za ku zo ku yi ta daga sauti sama? Idan kun yi kaɗan ayyaji. Da waɗanda suka zo suna tambaya ina Ubangijinmu yake, ce Ubangijinku? A'a, roƙon da kuke gashi nan, in kuka roƙe shi zai je ku, ai yana jin ku. Wannan sai ya kawo warware matsalar. Don haka abin nufi, a duk lokacin da za a roƙi Allah ana buƙatar nutsuwa da kwanciyar hankali. Mutum ya kwantar da hankalinsa ya nutsu. Shine cikin adab na addu'a, mutum ya sanya gabansa gabas, ya sa alƙibla a gaba, sannan ya daga hannunsa sama. Idan haka ya samu nutsuwa, ya hararo Ubangiji tabaraka wa ta'ala da karɓar wannan addu'a tasa, ya sakankance da cewa Allah yana karɓar addu'ar, kada ya dinga rabawa biyu, sannan kuma ya dace da wurare muhimmai waɗanda akwai kyakkyawan fata na karɓar wannan addu'a da Allah yake yi. Shi ne kamar misalin da muka babbayar na jiya, tsakanin kiran sallah da ta da iƙama, wuri ne mai kyau, kwararo addu'a, Allah zai karɓa. Lokacin da ka sa sujjada, wannan goshinka a ƙasa kana sujjada, ga yawo Allah bukatarka, nan ma wuri ne mai kyau. Aka zo ana kwaɗa ruwan sama, kana da buƙata, da za ka yi shiru daga hannunka maza sama, ga yawo Allah ga bukatarka, wannan wurin Allah yana karɓar addu'a.
Kana azumi, musamman azumin nan na Ramadan, saboda kuma musamman lokacin da za a zo buɗe baki, to karkai wa kanka kwange, karkai wa al'umma kwange, gaya wa Allah ga bukatu dan burjik, wuri ne kyakkyawa na karɓar addu'a. Wanda Allah ya gaya mana addu'ar mutane guda uku, ya ce ba sa dawowa, duk sanda aka yi shikenan Allah ya riga ya karɓa. Addu'ar matafiyi da addu'ar mai azumi da addu'ar wanda aka zalunta. Mutum ya ce Allah ya sabe yafe ba, to Allah zai isa masa. Saboda haka sai ya karɓa masa wannan haƙƙi nasa. To haka kuma akwai inda ya kawo da cewar addu'ar uba akan ɗansa. Shi ma idan ya addu'a akan ɗan, ko na neman shari'a ko na alatsi ne, ba fata ba, Allah ya kiyaye, to wannan kama shi take kai tsaye lokaci ɗaya. To wurare waɗannan masu muhimmanci a kula da su wajen gabatar da wannan addu'ar. To mutum in Allah ya yarda akwai kyakkyawan fata na cewar za a dace. Amma sakankan ce wannan na da matuƙar muhimmanci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ne, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu kankancewa da amsawarsa, ku yadda Allah zai karɓa. Amma ka tafi kana raba ɗaya biyu, akwai tabbas babu tabbas, ko an karɓa ko ba karɓa ba, to wannan baya daga cikin abin da yake nuna cewar ka ma san ma me kake yi a cikin sha'anin addu'a. Lalle ya kamata mu kiyaye da waɗannan abubuwa. Shi yasa ake son shi ita shi tsarin addini. In dai mutum zai addini, to kar ka aikata wani aikin da kai baka ma san manufar aikin ba. Lalle kai tambaya. Shi yasa mai ahlari ya gama wannan magana cewa yas'alul ulama, idan ka tashi tambayi malamai, da abin da zaka yi kana tambayan malamai ko kana zuwa makaranta ana karatu da kai, to zai wahala kai abu na jahilci. Yawa, amma ka zo ka zauna a yi karatu da kai, liya halaka man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai rayu rayu yana sani, wanda ma zai halaka ya halaka ne, amma ya sani, shi ma da kansa ya je rusa kansa, amma yana sani. To hakan ya fi daidai ya zama da cewar kana da ilimi, kana sana abin da shi yasa ya ce baya halatta a gare shi, shi baligi, an ya fa'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, hatta ya ilama hukum Allah fi, har sai ya san hukuncin Allah a ciki. To yanzu zaka zo zaka yi addu'a, to wannan yasa da yawa fa zaka ji suna ta surutu, su sun daɗe suna yin addu'a, yanzu shi wajen shekararsa nawa ya ma roƙa, ya ce ai na ma watsar, ni na ma daina wallahi. To ka asara, ka daina bautar Allah, saboda ita addu'a ibada ce, addu'a bautar Allah ce. Da za ka yi a kan wani ko ka je ka roƙi wani, sai ka ja kanka matsala. Kuma daga cikin wani ladubban, kar ka kuskura ka roƙi abin da ka san ba zai yiwu ba. Ka ɗaga hannu ka ce Allah ka sa in zama annabi, ta ina? Ai an gama ko? Eh, ko kuma ka ce Ubangiji ka bani kuɗi sai na ci mutuncin wani. Wannan duk nema kai zanubi ne. Wani mutum za ka ce Allah ka bani mulki in rarraba kansu, wannan magangance ne, duk wannan bai da kyau. Saboda ka roƙi Allah abin da yake na falala na alkhairi, wanda idan ka roƙa kai ma ka san amfani ne gare ka, amfani ne ga sauran al'umma. To haka ake buƙata, haka ake so. To lallai mu kuma zamanto masu yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko mu amsa kiransa. Duk mutumin da yake son Allah ya amsa masa, yaya kai kuma zaka ki ka tsaya wajen bautar Allah? Tare da cewa ko da kafiri ne, in ya roƙi Allah, Allah yana amsa masa. Yanzu ba ga bokaye nan da yawa ba, ai suna yi, matsafa ba ga sanan burjik, kuma suna yi, kuma Allah yana karɓa, sai ga buƙatar ka ta zo ta biya. Ko to wannan babu ruwan Allah, mai sauƙi ne, kowa ya roƙe shi zai bashi. To amma kai da kake kan layi turba ta alkhairi, tace turba ta addinin musulunci, turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zaka yi ka zauna kana ɗauko wasu abubuwan da sun saba da koyarwarsa? A'a, ɗauki koyarwar manzon Allah. In dai kana kan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka dace. Jarrabawa ko ƙalubale wannan babu makawa, akwai shi. Shi mumini ma an fi jarraba shi daidai gurgudan ƙarfin imaninka, daidai gurgudan bala'inka. Ƙwarai kuwa, kai talauci, kai rashin lafiya, ɗanka ya zame maka matsala, matarka matsala, ko maƙocinka ka haɗu da mummunan maƙoci, sai a hankali, ko a kasuwa, ko a wajen aiki, ko a unguwa, kai ta shan wahala, azaba kala kala, wannan ya zage ka, wannan ya tsine maka, wannan ya tsangwame ka, ko baka taka ba, baka zubar masa ba. A dan me yasa ka zama mutumin arziki, mutumin kirki? To wannan sai ya gode wa Allah.
Sai gode Allah. Shi yasa Allah ya ce ya ahsaban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Suna tsammanin yanzu su imani mu ƙyale su haka, ba mu gwada su ba, ba mu jarrabe su ba. To annabawan da Allah ya aiko su ma ya jarraba su, ka jarraba kala kala. Su daga cikin marashin lafiyar da suke yi, mu nasu rubanya musu biyu ake, dubulin ɗinsa ake. Mu yanzu idan za ka yi zazzaɓin da za ka zo kana kakkarwa, a'a, nasu to sai ya ninka biyu. To ka san kuwa annabi da zai daga hannu ya ce Allah yayi a yayi ko to gani. To kuma ga Allah yana jarrabarsa nawa nawa ne. Ku duba cikin suratul anbiya, ku duba gani daga kan annabi Ayyub, ga su Annabi Ibrahim alayhi salatu wasallam, shi ma ku duba irin jarraba da Allah ya kawo masa. Annabi Isma'il, ku duba tashin hankalin da ya fada. Babansa ya zo ya ce kai ga wahayi, jiya fa na yi mafarki ina yanka ka, na yi layye da kai. To dan Allah in kai ne babanka ya gaya ma za a yi layye da kai, in ka fita za ka dawo? A'a, an yi arce ya arce. Amma da kansa ya amsa masa ya ce ya baba kawai ka aikata abin da aka umarce ka, kuma Allah yadda satajiduni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni cikin masu haƙuri, zan daure. Sai ya sallama. To kuma sha ne nan Ubangiji ya gwada. Amma ko yaya zaka ji tashin hankali ba yanzu yanka kuma shikenan, wannan duniyar mai daɗi ai ka ba gama more ta ba. Amma yanzu an ce ai layya da kai, kuma da fa ta tabbata da shikenan ba, wataƙila ma da yanzu an gama. Ƙwarai kuwa, in ba a gama da mu ma da yanzu mun gama da wasu. Ko? To ai ya zama sunna kuwa. Eh, ya zama abin nan ka'ida ce da za a da shari'a ta saka, saboda haka ayi. To amma kun gani sai Allah ya ƙyale abin kuma aka musanya sai ga rago, da haka aka ci gaba da abin da ake yi. To lalle mu zamanto masu da'a, mu zamanto masu sallamawa. Ibada tana da ƙarfi ko ba a wasa da ita. Don haka kuma yin imani da Allah nan babban abu ne, babban mai girman gaske. To kuma yin hakan sai ya kama shari'a. Saboda yanzu zaka amsa kiran Allah, kamar yadda ya faɗa, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhibbu. Ku amsa kiran Ubangiji da duk abin da za ku yi masa da'a, ku yi masa biyayya, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi masa biyayya. Wannan shi aka fi so, wannan ce hanyar samun shari'a din. Za a ganka lafiya lau, baka da wata damuwa. Wancan kalubalen a matsayinka na mumini to baka da matsala. Saboda shi al'amarin mumini, al'amarinsa idan ya samu godiya Allah yake, idan ya rasa akwai shi da haƙuri. Haka hadisin manzo Allah ya tabbatar. Shi ba ya samun matsala. Wannan tashin hankalin da zaka ga cewa irin na sauran mutane, har mutum ya fara tunanin ko ya kashe kansa, ko ya gudu ya bar garin, ko shi ya shiga duniya, ko ya ta shiga duniya saboda an hana ta wanda take so ta aura, da sauran abubuwa ga su nan burjik marasa daɗi da suke faruwa. Mun gani? To duk waɗannan ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Don haka hanya ce ta samun shari'ar Ubangiji. Lallai wanda ya yarda ya bi Allah da gaskiya akan hakan, to ko wannan shari'ar insha Allah ya same ta. Wannan ayar abin da take an karar da mu kuma take nuna mana, tana janyo mu ne domin samun wato kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar roƙonsa. Mu saki kowa mu kama Allah, mu rabu da kowa mu riƙe Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah zai isa masa. Allah ko ya ishi kowa. Dan haka maimakon ka tafi inda zaka sai da imaninka, ka lalata imanin nan naka, to ka riƙe Allah. To wannan ubangijin zai maka, zai magata, zai maka komai, kuma ya ishe ka. Daga kai har wanda kake tunanin ka kama din ya maka wani abu, shi ma Allah ne ta masa. To kowa ya riƙe Allah. Wannan hanya ce mai kakkiya. Kada ka bauta waninsa, kar ka raba shi da wani, kar ka kasance tare da komai kankantar abin da zai kawo tawayar imaninka, musamman akan shirka, da abin da zai kore maka samun kusanci na hakika da Allah, to kar ka yi wannan. Sannan kuma wannan ya gwada akwai karhanci na ka zo idan za ka yi addu'a kai ta daga murya sama. Eh, wadhkur rabbaka fi nafsika. Allah ce tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawl bil ghudu wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, da ka yi ƙasa ƙasa, tadarruan kana mai kaskantar da kai, wa khifatan kuma ka koye, wa duna al-jahr banda ma bayyanawa, banda kwakwazo. Ya Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza. A'a, ba haka za ka yi ba. Ka yi abu na nutsuwa.
Na mutunci da sanin ya kamata. Wanda a ko'ina ne aka ganka za ce kai wannan akwai ladabi tare da shi. Ku duba yadda sahabban annabi suke zama a gaban annabi. Ce da fa tsuntsu zai zo ya hau kansu, to ba wani alama na motsin da zai sa tsuntsun nan ya ji bari ya tashi, sai ya zo ya sauka a kansu ba tare da wani abu ba, ba wani wahala, ba komai, kuma sun nutsu, saboda sun ba mai kama su, ba mai musu wani abu, saboda nutsuwar da suke da ita a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so idan zaka zo ka yi addu'a ka samu cikakkiyar nutsuwa fiye da irin wannan, ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah, ka sakankance da karɓar addu'arka a wajen Allah, ya zama na cewa ka sallama Allah ga baki ɗaya. To da haka an karhanta irin wannan daga murya ɗin, in dai ba talbiya ba ce, labbaik Allahumma labbaik, wannan ga waɗanda Allah ya kaddara musu samun aikin haji ko umara. Wanda ya harama da haji wannan ana son ya daga murya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan ya halatta. Za ka yi ta talbiya wannan har ka tafi ka je ka shiga cikin harami, to kuma da ka fara dawafi daga nan kuma shikenan talbiya ta tsaya. To haka kamar abin nan, kun ga kiran sallah ai daga sauti ake so, daga murya, wannan shine abin da ya halatta. Haka iqama daga murya ake yi, gurgudan inda sautin ladanin nan ya tafi, ya cilla ya tafi, to duk abin da ya je shi na halitta Allah kuma zai ba da shaida akan sa ranar alkiyama. Samban wata rana wani makiyayi da yake kiwo, Annabi sallallahu alaihi wasallam a daji ya jiyo shi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah ya tabbatar ya ce lalle wannan ya shaida ni manzon Allah ne. Eh, magana ta kare mal, sai ya samu shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gani wannan shaida ta hau. To bishiyoyi da sauran halittu duk suna jin ka lokacin da kake wannan cewa ka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ka shaida annabi manzon Allah ne. To a zo a ba da shaida akan wannan, ai ka rabauta mala, mutum ya dace, Allah ya datar da mu. Yawwa, to sai kuma kamar irin abin nan kabbarbari na lokacin sallah, ma'ana sallar karamar sallah da kuma babbar sallah, wannan ya halatta shi ma. Abinda ake so maza sai ta daga muryoyinsu. Yanzu kamar karamar sallah take tun karo mu da yardar Allah, shine da an ce an ga wata, to fa daga wannan lokacin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu, da sauran sigogi da suka tabbata wanda magabata suka yi. To sai kai ta yin wannan kana ta bazawa, to shi wannan so ake haɗa ga murya, wannan ba kai laifi ba. Amma banda mata, mata an ce su yi ƙasa-ƙasa da muryakansu. Wannan za a yi ta yi har ranar idi, har a fita, har a je filin idi, sai idan liman ya fito. Da ya fito ya kabbarta sallah, to daga nan kuma an taka maka birki, shikenan. Idan ku babbar sallah ce, to ita kuwa za ka ci gaba da yi ne har kun ga dararen nan ko kuma ranakun nan wanda yanka ya halatta. Masu jifa kuma jifansu yana nan, waɗanda suka tafi aikin haji kun ga rana ta ɗaya, rana ta biyu, waɗanda suka gaggauta shi kenan, waɗanda suka jinkirta to rana ta uku. To haka wanda suke mazauna gida, wanda zai yi layya tun daga ranar sallah, to kun ga aka ba shi dama ya yanka rana 11, rana 12, rana 13, da rana ta faɗi shi kenan. To don haka za a ci gaba da wannan kabbarbarin har zuwa wannan rana da masu jifa za su gama yanka kuma ta faɗi daga sallar la'asar, shikenan magana ta ƙare. Amma ba ka duk sallah sai an yi wannan kabbarbarin. Allah ya sa mu dace. Na mu je gaba. Uhilla lakum.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Uhilla lakum lailatas siyami ar-rafsu ila nisaikum. Sai an halatta muku tarawa da iyalanku mata yanku a daren azumi. Wannan ya halatta saboda haka idan kun samu tarayya da iyalanku kuma alhali gashi lokacin azumi ne. Wannan wato a baya idan ya zamana cewar aka yi buɗe baki aka sha ruwa, to duk sanda aka yi sallar isha'i to da ci da sha da tarayya da iyali wannan ya kau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu an yi buɗe baki, to sannan ne kuma sai mutum ya gudanar da abin nan ɗin nasa sai garin Allah ya waye. To haka nan idan har mutum ya kuskure ya yi bacci daga buɗe bakinsa sai kawai ya je kwanta ya kama bacci, to shi ma ta kwaɓe masa. Idan bai ci ba, bai sha ba, bai tarayya da iyalin ba, to shi ma ba shi da iko ko damar yayi. Saboda haka sai idan Allah ya kai mu kuma sai gobe. Don haka kusan wani irin ɗore ake yi. Kun ga ya ɗore a Hausance shine wanda bai iya farkawa kafin kiran asalatu ba, saboda haka gari ya riga ya waye, to shi wannan kun ga sai dai ya haƙura, azuminsa dole yi. Haka zai haƙura ya ci gaba da azumi har zuwa faɗuwar rana. To su kuma a bayan sai ya zama na ce a'a, idan dai har bacci ya kama ka ko kuma aka yi sallar isha'i, don haka to daga nan doka ta fara aiki, ba wani abin da zai gudana. To sai ya zama na cewar Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, irin wannan ya faru da shi, ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dan jima ya dawo gida, ya zo ya tarar da matarsa ita har ma ta yi bacci. Saboda haka ya zo ya farkar da ita kuma ya gabatar da bukatarsa gare ta, ita kuma ta nuna cewa ai ta riga ta yi bacci, ce baki bacci ba. Da haka dai ƙarshe aka samu wannan tarayya a tsakaninsu. Waɗannan su magana da saboda haka aka zo aka samu wannan tarayya a tsakankaninsu. To sai kuma aka samu wani ma shi ma kwatankwacin irin na Sayyidina Umar, shi ma ya faru. To da haka magana ta ga tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga fa abin da ya faru ya Rasulullah. To daga nan ne sai aya ta sauka, uhilla lakum lailatas siyami rafu ila nisaikum. Ai Allah ya halata muku wato abin nan kasancewa da iyalanku ko tarayya yin tarayya da iyalanku a daren azumi. Hunna libasun lakum, ai su tufafai, ai su sutura ne a gare ku, wa antum libasun lahun, ko ma sutura ne a tare da su. Alimallahu, hakika Allah ya sani annakum kuntum takhtanuna anfusakum, cewar kuna ha'intar kawunanku. Fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku, yayi muku afuwa, wa afa ankum, da haka ya yafe muku. Wal'ana bashiruhunna, a yanzu sai Allah ya ce ga dama ta samu, bashiruhunna, da haka ku rungume su, wabtaghu ma kataballahu lakum, da haka ku nemi abin nan da Allah ya halatta muku, wa kulu, ku ci, wa shrabu, kuma ku sha, Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai ya zamana cewa zare ko kyalle, farin kyalle ya bayyana daga farin zare wa bakin zare ko bakin kyalle min al-fajr na daga al-fajr. Ma'ana yanzu an halatta muku waɗannan abubuwa guda uku, da ci da sha da tarawa da iyali, wannan an halatta muku tun daga faɗuwar rana har zuwa huɗu alfijir. Domin idan rana ta faɗi, ai kun ga dare ya shiga. To idan dare ya shiga, kun ga daga sannan muke buɗe baki. To Allah ya ƙyale mu yanzu sai aka halatta mana dan kai bacci ma an ka farka ƙara ci, baka da matsala. Ka ajiye wani zobanka da sanyansa yana nan cikin kuda ko cikin jug, saboda haka can sai ka farka da dare ka ji kana jin alamun kana son ka sha, da haka dan kayi bacci yanzu ba komai. Amma da da ne kana yin bacci sabuzarci sabuzarci. Shi yasa suna su ai yafi namu tsada, azumin su yafi namu tsada kafin a faɗo wannan yanayin kenan. Inda mu ne sai a hankali, eh, amma dai yanzu gashi dai mun runguma ana ta yi, duk da wasu suna nan suna lalata azumi, ba ma kamar waɗanda suke sabon auren. Ana ta ja mutane kunne, shawara ce ake bayarwa, ba dan wai cewar auren da ake ɗaurawa dab da azumi cewa haramun ba ne, a'a, ba inda ya haramta. Ai ko da azumin ba wanda ya hana a ɗaura aure. Ko akwai haramci ne? Ni dai ban sani ba gaskiya. To kun ga ba wai haramci ba ne ci a ɗaura auren, amma matsalar ita ce ga soyayya, ga shakuwa, ga ɗoki. Yanzu a zo shi kenan yarinya ya rage sati 3, sati 4, kawai sati wannan sati 2, wata ma sati 1, wata ma saura kwana 3 a shiga azumi, sai ce maza maza ku je ku kaita, ai gara a kaita saboda ta samu ladan azumi. To shi kuma dan da yawa an fi samun wannan matsalar da maza, sai ga namiji ya kasa haɗiye kwaɗayinsa har zuwa rana ta faɗi, da aka sai ne sai ya tara da iyalinsa kuma da tsakar rana. Da yawa matsaloli sun zazo irin wannan, cewar yanzu malam yaya ne miji na tursasa ne yayi gashi kaza da kaza, da inda gaske ne ya tursasa ki, to saboda haka matsala tana kansa, ke ba ta kanki. Amma idan ke ma kika bashi haɗin kai, saboda haka da ke da shi duk kun faɗa cikin matsala. To gara a ce da sauran wata 3 misali, a yi aure a huta, a yi da wata 2 kafin azumi a yi a huta. Kun ga ta bakin masu magana suka ce wai menene zakin menene ya fita daga kan zakara ne? Eh? Menene sha kan kaza? To gishiri ya sha kan zakara ko? To kaga dai aikin gama da ya gama, ko ba haka ba? Yanzu an samu shakuwa, watakila yanzu ta fare masa waya ma kana ina yana ina ruwanki. Ina yaushe zaka da yana cewa ban sani ba. Da ku fa yana yawwa ta karɗa me kwannafi ya karɗa me ko? Ko kan wace ta to masha Allah. To a gani? To ayi sai ayi da wuri. Duk irin wannan hayaniyar za ka ga an yi ta an gama soyayyar duk ta samu. To amma kud da kuddin nan dab da dab wallahi ba shi da daɗi. Eh, yawwa ana ta jan hankalin iyaye su kiyaye idan kun tashi sa lokacin aure, ko dai ku sa bayan Ramadan ko kuma kafin Ramadan da watanni. Kai ma da zaka aura din, in aka tashi za a saka maka rana, tunda ana tambaya, tunda shirin kai ma da naka, yaya wani lokaci ya kamata a saka, ce a saka maka kafin wata 3 da watan Ramadan kake so, ko wata 2 da watan Ramadan, kai ko wata 4 ko wata 6 duk yayi. Na'am? Au, mazan ne ma sakawa? To kaji dattijo ya ce ai dama mazan ne ma saka rana ma yanzu. To kaga da iyaye gidan amarya su za su saka, ba ma su ma umarni ake ba su. Tashin hankali. To subhanallah. To lamari sai haƙuri. Eh, sai haƙuri. Allah ya sa mu dace. To don haka gyara ne da shawara dai ake ba wa al'umma Mu dinga yin abubuwa saboda kiyaye abin da yake na doka, kada a zo a yi wa dokar Allah hawan kawara, a yi mata kutse, to gaskiya zai zama da cewar akwai matsala. Eh, mu kiyaye. In mun kiyaye Allah, to Allah ta'ala insha Allah zai kiyaye mu, musamman wato ma'ana a kiyaye dokokinsa, to sai Allah ya ba mu kariya kuma Allah ya kiyaye mu. Ihfazullaha ya ce yahfazuka. Ka kiyaye dokar Allah sai Allah ya kiyaye ka. To Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Da haka wacce matsala da suka yi ta shiga, yanzu Allah ya karɓi tubansu ya kuma yi musu afuwa. Da haka ya ce a yanzu ya ba su dama suna iya su rungumi iyalinsu kuma su ci su sha har zuwa lokacin da alfijir zai keto. Daga nan kuma har zuwa faduwar rana, to nan an hana mutum ya ci ya sha kuma ya zake ma iyali, wannan ba zai yi ba. Amma idan Allah ya kai mu, kun ga daga bayan sanda rana ta faɗi, to wannan kuma an halatta masa duk waɗannan abubuwan da aka ce haramun kar yayi, to da haka yanzu an halatta masa har zuwa kun ga alfajir ya keto, to da haka babu laifi. To wannan shine ɗin har bakin zare, farin zare ya bayyana daga bakin zare. Kun ga da daddare idan akwai duhu ba za ka iya ganin hasken zaren. To ba zaren za ka ɗauko ka ajiye ba kamar yadda ya faru lokacin sabai da ba ajiye zare za ka yi ba, kana duba gani ya yi fari ko bai fari ba, a wannan ya yi duhu ko bai duhu ba, a alfijir ake magana. Da haka mu yanzu Allah ya mana arzikin ga wayoyinmu suna bugawa, suna da saitin idan alfijir ya keto, technology ya zo, za a iya gane cewar yanzu ai lokacin ya yi. To shi kenan, agogonka ya buga ko alam ɗinka ya buga ko ka ji kiran sallah, to sai ka haƙura a nan, sai ka taka birki kuma babu komai. Ko da mutum tarayya yake da iyali da tsammanin cewar alfijir bai keto ba, sai ya zama suna tsakar tara sai kawai suka ji ana kiran sallah, to wajibin da yake kansa shine su rabu, an yanke wannan alaƙar ta tashi. Idan sun ci gaba, to wannan kuma sun yi da sani, don haka hukunci yana nan. Allah kyauta. To da haka sai mu kiyaye. To don haka Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan sai ku cika azumin nan zuwa dare, a cika. Eh, to sai Allah ya ce wala tubashiruhunna, babu ku babu kuma runguma su, antum aakifuna fil masajid. Idan kuna ibadar bautan wannan ibadar masallaci, wato idan kuna itikafi kun shiga ibada, to nan kuma ahir babu runguma, eh, wannan ba za a yi ba. Tilka hududullah, Allah ya ce waɗannan fa duk bayanin da ake iyakoki ne na Ubangiji, shinge ne da Allah ya sa. Wala taqrabuha, kada ku kuskura ku kusanci wurin ba, kusa da wurin. Domin kaga idan da an ce kada abin da ku kwa iya karasowa wajen ku kusanci wurin, to idan kun kusanta kuna iya afkawa. To amma yanzu ma aka ce kar ma ka zo kusa da wurin. Kakutan da aka ce kar ka zo kusa da wurin kamar zina ce da Allah ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. To ka karkara ba, kar ka kalle ta, kai ta zuwa matan mutane ido. To duk ku kana wannan kallon, to zaka iya aikatawa. Kar ka taba jikinta, ba matarka bace. To kaga kama nan ma baka kusanci zina ba. Wurin da ake barna kar ka ɗauki kafar ka je nan ma kada ku kusanci zina. Idan baka je ba kaga ba za a samu matsala ba. Ko ta hanyar wayoyi da irin abubuwan da ake ta yi, kai ta saka kallon batsa a cikin waya, ko kana tura mace batsa, ko kana ɗaukar tsirecin ka tura mata, ko ita ɗauki tsirecin ta tura maka, wannan duk haramun, duk ba kyau, kuma kusantar zina ne. Domin hanya ce yanzu da take nuna cewar mayan ƙarfe ya haɗu da ƙarfe, ya kake zato za su haɗu, za su makale. Don haka nesa nesa. To duk inda doka Allah take, a yi wa wannan doka nesa nesa, kada ka raɓu wajen da take, domin mai in ka raɓa za ka afka mata. To don haka Allah ce fala ta karabuwa, kada ku kusance ta. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi. Lalle waɗannan Allah yana bayyana, kamar haka ne Allah yake bayyanar da ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaquna, ko sa ji tsoron Allah. Abinda dama ake nema idan an ce kai da'a, tsoron Allah ake nema, ka zama mutum mai tsoron Allah. Idan aka ce ka kiyaye, ka bari, kai nesa, to wannan ana nuna maka lalle ka tsoraci abin da zai afkar da kai cikin wuta. Kar ka bari Allah ya fushi da kai, saboda Allah ya fushi da kai sai ina? Sai wuta. Allah ya kare mu, Allah kuma ya kiyaye. Na'am, mu je gaba.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku dinga cin dukiyoyin junanku. Ku dinga cin dukiyoyi tsakaninku ta hanyar cuta, ta hanyar yahu yahu, ta hanyar 419, ta hanyar koma wace irin hanya ne ta damfara, ta dabara, ta wayo. A karku idan ya zama na kasuwanci ne wannan, ku yi ciniki kuma ku yi na gaskiya. Karka kwari wani. Duk abin da zai sa ka cuce shi a dukiyarsa, Allah ya hana ka. To ba kuma iya wai cuta ta dukiya ba, a koma menene haramun ne mutum ya dinga zaluntar mutane. Yanzu kun ga wannan ɗabi'ar ta riga ta zamanto kamar wani abu ne kawai gama gari a tsakanin al'umma. Babu ruwan mutane, in dai dukiyar da bata shigo hannu ba to ita ce haram. Amma in dai ta faɗa hannunsa ko ta shiga aljihunsa ko ta shiga akawun ɗinsa, yanzu yadda ake wannan marar, kawai sai ka ji wayar ka ta yi ƙara ƙyararan, kana duba sai ga 100,000 sun shigo, kuma kai wani ba ku yi ciniki ba, wani bai baka labari cewa zai maka kyauta ba, kai ko ba kyautar ba ce, me ya kamata kai? Eh? To ka jira baka ji an ce maka yala ba. Yawwa, idan gaskiya kake so, ai take ma banki zaka ne ba, don baka san matsanancin buƙatar da shi wancan yake da ita ba. Kar kuma ka bar rigima a baya, domin yanzu zaka tada hankalin wanda ya turo maka, ƙarshen ta kuskuren harafi ɗaya yi ko lamba ɗaya, sai kuɗin nan sai suka faɗo wajenka. Amma kana tambayar nan bankinka, ka ga saƙo ya shigo maka, amma kai kuma ka san ba naka ba ne, saboda haka kana son a mayar masa da wannan kuɗi nasa, shikenan sai a tunkuɗa masa kuɗinsa. To amma idan za mu duba Allah ne tsakani da Allah, yanda ake damfaran nan, dan Allah zai tafi ya je ya ce banki su mayar da kuɗin nan? A ko kuwa sai mai tsoron Allah, sai mai ƙarfin imani. A gani? Ai abin da suke cewa kawai Allah ya ba su. Ce wallahi mala, sai ina zaune Allah ya yi ikonsa. Saboda haka shi yanzu wannan kuɗin halattattu ne a hannunsa, kuma zai ci hani'an mari'a mala. Eh, ba wani tashin hankali. Baya tunani gobe alkiyama ya za a yi. Ce a, ce Allah ya kawo abun. Ba kwanan nan wajen hayaniyar zaɓen nan da wasu ɓata gari suka shigo wajen murna cin zaɓe, kaga da aka yi ta'addanci a wasu wurare, a yana ji da 'yan sanda suka kamo wasu, ana magana sai kai ya aka yi to ka ɗauki wannan abu nan, ya aka same ka daga zaci wai ganima ce. Allah zo ke. Ka tafi ka je ka balle mutane ka go ka shiga cikin gidansu ko ofishinsu ka ɗauki kayansu kuma ka ce ganima. Ai ba wata ganima a nan wurin. Eh, wannan sata ce. To ga gani? Yawwa, cewa ganima ce. To shi ma haka wanda za a turo wannan da kuskure kuɗi su shigo masa cikin account, ta zai aiwai ganima ce, ina zaune malam, wai tsuntsu daga sama a gashe, ya ce ai kaga sai ci kawai. Eh, to ba haka ake yi ba. Eh, cuta Allah baya son cuta tsakanin. Lalle Allah ya hana, ya ce to kada ku dinga cin dukiyoyi a tsakaninku ta hanyar da bata dace ba, bai kamata ba. Sannan ma bugu da ƙari, wa tudlu biha ila al-hukami, sannan ku dinga bayar da wannan dukiyar ga mahukunta, kuna ba su cin hanci. Ka je ka samu alkali ka yi magana da shi, ya ce to wannan gashi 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 kuɗin sa ne na ɗan rarin ma miliyan 30 ce ta ɗan faɗo hannuna, kuma yanzu ni ba da su ne ai kaza, to saboda aka riƙe wannan. A'a, alkali bai halatta ya karɓi wannan kuɗin ba, in ya karɓa shi ma yayi cuta.
Da haka hanya ce ta cutarwa. An cuci wannan da aka zalunta. Saboda haka bai kamata duk ku dinga irin wannan ba. Ko a je a ɗauko ka a baka kuɗi saboda ka zo kai shaidar zar. Wannan duk cuta ne, duk zalunci, babu kyau. Don haka kai da kanka ka fa san menene cutar. Idan aka yi maka ai kana jin babu daɗi ko kana yarda da wannan cutar. To yanda kai kanka kake jin cewar baka ji daɗi ba kuma haramun ne wannan abin da aka yi. Wannan in aka yi maka kana Allah wadai da abin da aka yi maka, to kamata ya kai ma idan har za ka yi wani, to kaga bai dace ba sai kai tunanin a'a, abin da baka so to ba za ka so a yi wani ba. Ƙwarai da gaske. Ai la yu'minu ahadukum ko hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Eh, abin da kake so wa kanka kake so wa kanka to ka so wa dan uwanka. Baka so a cuce ka. Yanda za a zo a je a kidnapping ɗinka ko ai za ka je kana bakin cikin wannan. Da Allah ya kamata kai kuma kai kidnapping wani. Yanzu duk waɗanda suke irin waɗannan abubuwa in aka ce za a yi musu ba su daɗi ba. Kana kallon sanda ake kama su kawai ɗan hannayensu da ake ɗauriya ta baya sai ka ji mutum yana wani Allah sassauta masa. Amma shi ya manta irin azabtar da mutane da yake. Kuma ana hira da shi mutum nawa kashe, ce ya kashe kaza, ya ja ta da gari kaza. Haba. To yanda baka son a kware ka, kar ka kwari wani. Dukiya tana da shiga rai. Mutum ya sha wahala, kila noma yayi, kila aiki yayi, kila asusu yayi, yana ta tarawa gumin sa ne. Ka zo yanzu saboda haka ka ce za ka ƙwace masa. Kai wani ta hanyar haramun din ma ya samu, wallahi in ka zo ka taba masa yana jin zafi. Na ka gani sun zo sun sace mun, kuma shi ma sato waye. Ka gani yana da damuwa. To ina ga kuma wanda ya zama na cewar halalinsa ne, wahala ya sha, aiki ya yi, guminsa ne. Don Allah ka zo ka lallaba shi kai masa damfara. Ka zo ya je ya yi ajiyar saboda aka ce kai masa yahu yahu. Yana zaune kai kana can kawai ka sa kwamfuta a gaba, ka san abin da za ka tura ya jangwala. Da ya dangwala fa ya dangwali ƙofar kudansa, kawai sai ya buɗe maka, sai ya dinga ganin ka tsirara. Shi yasa ake ta gaya mutane a kiyaye irin wannan, a zo ana maka roman baka ga kaza bonanza, ga kaza za ka samu kaza, ga kaza ai kaza. To duk wanda ya zo maka da wannan ka yi burar da shi. Eh, saboda wani lokacin in kaga ana damfarar masan banza ne yake sa ake damfarar mutane. Shi ma garin neman bulis to sai a kai shi sai a baro. To duka dai haramun ne. Allah gashi ya hana mu cewa mu dinga cin dukiyoyin junanmu da wannan, kuma haka mu dinga ɗiba muna kaiwa alƙalai ko 'yan sanda da sauransu, da ta'akulu fariqan min amwalin nasi, domin cin wani yanki na dukiyar mutane bil ithmi, ta hanyar zunubi, ta hanyar sabo, ta hanyar cuta, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani, kuma kun san ba daidai din ba ne. To dan haka kada kuskura ku dinga irin waɗannan, ana irin wannan kutse babu kyau, Allah bai yarda ba. Da haka wannan dai haramci ne karara da Allah ya haramta cin dukiya ta musulmi da ta wanda ma ba musulmin ba. Eh, daidai ne misali ta hanyar sata ne ko ta hanyar yin algus ko ma ta wace irin hanya ce, saboda haka haramun ne. Rashawa haramun ce. Eh, ko kai ka ɗauka ka je ka kaiwa masu hukunci ko kuma su masu hukuncin su nemi a ba su, to wannan ba daidai ba ne, in ba da wani haƙƙi ba ne to ba daidai ba ne. Yawwa. Eh, dukiyar kafiri ba cewa aka yi matakar in ba yaƙi aka yi ta zaman to ganima ba, to ba za ka yi masa da mamasau. Yanzu irin wanda idan wata rigima ta tashi ko an yi wata zanga-zanga, saboda haka sai a shiga sai a babban kawo wuri wuta a kwashe a ce ai kasan na arna ne, eh ba na musulmai ba ne. To wannan babu kyau. Kar ku shiga, kar ku saci kayan mutane, kar ku ɗabi kayayyakin al'umma, wannan babu kyau. Muna da sauran lokaci. To istamir, ci gaba.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج فليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها
Ya.
Yas'alunaka 'anil ahilla, suna tambayar ka game da jirajiran wata. Wato ahilla jam'i ne na hilal, wato na wata da yake fitowa. To suna tambayar ka game da wannan wata, farkonsa jinjirin wata ake magana. Ai suna tambaya akan ya tsarinsa yake har ya tafi ya tafi kuma ya cika, bayan da ɗan ƙanƙani ne ya zo yana girma yana girma har kuma ya zamanto cewa idan mutane gashi ya zamanto babba. To sai amsa ta zo, Allah ya ce kul, ka faɗa musu, ai hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Ai wannan yana nuna musu ƙididdigar lokaci ne, ta yanda mutane za su dinga sanin lokutansu. Yanzu kun ga ai da bayyanar wata ɗin muka fara azumi, ko sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin wata, haka nan ma kuma ku ajiye dan ganin wata. Da aka ce an gani, kun ga ɗaya ga wata, jinjirin wata aka gani. Saboda haka wannan kun ga alama ne na cewar to gashi cewar wata ya riga ya kama, ga kuma ibada da take ciki, da haka aikata ta. To shine aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu hiyan mawaqitu lin-nasi, ai wato abu ne na nuna lokaci, mutane don su dinga gane lokutansu da yadda za su dinga gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Wal hajji, kuma haka kuma da kuma aikin haji. Kun ga ma ai wata ne, kuma duk waɗannan na daga cikin manya-manyan bauta, tunda ka ga mu san abin nan watan mu san watan Ramadan, wa na'rifu shahrul Hajj, kuma mu san ga shiga wata na haji da kuma lokacin yin aikin hajjin. To duk ta wannan ake fahimta, ta wannan ake ganewa. To sai Allah ya ce walaysal birru bi an ta'tul buyuta min duhuriha. Ba kawai biyayya ce ga Allah ko wata nagarta ku dinga zuwa gidan daji ta baya, maimakon mutum ya zo ta ƙofa sai tafiya kewaye ta bayan gida sai ya shigo. Wannan kuma yana faruwa ne a lokacin su dai na jahiliya. Larabawa suka dinga yin irin wannan a lokacin aikin haji. Idan sun yi harama da haji, to sai zama da sun daina shigowa gidajensu ta ƙofa, sai su koma sai dai su dinga zagayowa. Kamar dawafi ne, kaga suka dinga yinsa tsirara, saboda haka matansu kuma sai tsakar dare ma za su zo su yi. To haka dai duka abubuwa ne irin na jahiliya. To sai Allah ya ce wannan ba nagarta bace, ai ba biyayya bace. Bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku dinga zakewa kofofin gidajenku ta baya. Walakin albirra man ittaqa, sai dai wannan nagarta biyayya da bin Allah, to shine wato mutum ya samu tsoron Allah subhanahu wataala, da abin da mutum zai yi to yayi shi saboda Allah, wato samun takawa. Sai Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha, idan kun tashi zuwa gidaje to ku zo musu ta kofofinsu. Ko sallama za ka yi yanzu, mai kun ka zo mutum ne da shagonsa, to zo ƙofar shago kai masallama, ba wando ake zuwa ba. Amma da yawa yanzu ya muke yi, da ya hango ƙofar wundan a buɗe, ƙofar a rufe, sai ka je shi yana ma magana ta wando. Tunda gidaje akwai gate ko akwai ƙofa, dole dai mutum ta nan zai zo ya sallama. To kun ga ba daidai ba ne, kar ka kama masa katanga ka haura kawai sai dai ya ganka a cikin gida. Wannan kaga ba daidai ba ne, ta'addanci ne. Amma ka zo kai sallama kamar yadda Allah ya tsara, eh, ku yi sallama. Idan kai sallaman nan aka ce wane ne, faɗi suna, ce ni ne wane. Wai ba za ka ce ni ba ne, sai dai idan gidanka ne ka shahara, an san ka ma an san muryarka, shikenan aka ce ni ne. To amma yanzu kai bako ne, sai ka zo sai aka ce waye, ka'ida ta shari'ar musulunci ka faɗa ni ne awwalu. Wani awwalin? Awwalu na wuri kaza, na gida kaza. Ko ka faɗi inkiyarka ta yadda za a iya gane ka, to kai ne ɗin. To shikenan. Wannan fa sallama kun san nutsuwa take kawo. Eh, dan wanda ya zo ya sallama ka san wannan ba wanda zai cuce ka ba ne, kuma kai magana da shi ya amsa maka. Amma dan fashi ne ya zo zai fashi, saboda haka ya zo ya daki ƙofa, ya daki ƙofa, ya daka, aka ce waye, sai ya ce ai ubanka ne. Ai ka gata da hankalinka.
Yawwa, kaga ba nutsuwa. To amma da Bahaushe ya ce sabon salo, barawo da sallama. Ko? Eh, sama ko ba komai yanzu barawo ne ce assalamu alaikum. Alaikum. Za ka ɗan ji sauƙi-sauƙi a ranka, saboda sallama aminci ce mala. Akwai wani abokinmu da wata rana suka taɓa tafiya Kwatano, irin za su je su siyo motoci. To sai zamana akan hanya sai aka samu irin wannan matsalar, aka ci ai ga 'yan fashe na. To ka san akan yi jerin gwanon motoci, sai mutane kuma su fita su bar motocinsu su ta gudu. Ya ce haka suka kama jeji suna ta gudu a ƙasa mala. Ya ce har sai da ya je ya samu wani ƙauye, yana zuwa bai wata wata bai cafke katangar wurin nan. Ya ce shi bai san da aka yi mai haura ba. To ai tsoro mala. Eh, ya antaka ciki. Ya ce yana shiga sai wuf sai faɗa ban ɗaki. Ya shiru, to yana tsoron kada mutanen gida su ma nan su fara ihu ɓarawo ko kuma a ɗauko katako kaga a buge shi. Sai yana nan ba can sai ya ji alamar an ɗauko buta ba, to irin zamanin irin butar nan ce ta mai gida ta ƙarfe. Ka san ɗaukar ta da ajiye ta da ma ana jin alama in mai gida ya fito. Da haka ya fito, ashe dattijo ne. Saboda haka yana ɗaukowa sai ku danno ya hasko tocilan. Ai ku sai gaban sai ya faɗi ya ce to an yi gudun gara, ya ce an tadda zago. Can ya yi gudun barayi, nan kuma yanzu gashi nan za a kama shi, a ce an kama barawo, ya zai yi? Kawai sai wani tunani ya zo masa, kawai ya ce kawai fita kai masa sallama. Kawai sai ya fito ya ce assalamu alaikum. Ai ilo ku dattijan nan ya ce wa alaikum assalam. Ya ce bako muka yi ne? Ce wallahi barayi ne suka biyo. Sai ya ce a kwantar da hankalinka. Ya ce ai mun sha karɓar irin wannan bakin. Ashe ba shi aka fara ba abin nan ba, an daɗe irin wannan ana koro mutane. Sai ya ce kai kaɗai ne? Ya ce ni kaɗai ne baba. Sai ya ce to taho. Sai ya ajiye butarsa, ya leƙa soro irin wannan ɗan shagon mai ƙofa ta cikin soro, sai ta su ‘ya'yansa ya fara kiransu, kai wane, kai wane, ya tashi, baba yaya? Sai ya ce zo. Ya ce ga bako zai kwana wajen ku. Shi kenan. Amma yanzu abin nan zai yi kuwa? Ah, ca za kai wallahi mugu ba mai yarda da shi ba wallahi, har kurin kai kafa ya shiga cikin mu fa kaza kaza. Na? Ah, akwai mana. Eh, akwai masu ƙarfin imanin da za su karɓa. Ai shi yasa ba a neman fitina da ba. Tunda Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Wallahi ku ji tsoron wannan fitinar wanda in ta zo ba ta rabar wanda ya tabo ta. Ba iya so yake taba ba. Yanzu kun ga sakamakon fitintunu abubuwa nawa aka daina. Kai hata musabi hannan ba. Akwai wanda ya daina yadda yanzu ya ba da hannu a gaisa da shi. Ah, ba kwanakin ma nake gaya muku ga wani ya bugo min waya yana tambaya ta ɗansa ya je kasuwa saboda haka yan shafin lera sun shafe masa ƴaƴan marenansa ba. Ƙwarai kuwa, na yi mana bayani a nan masallaci ko? Ka gani? Wallahi malam sun tafi da al'aurarsa. Sai da nace a ku sa shi a gaba, nace ku karanta Fatiha, ku ta karanta masa Fatiha da Ayatul Kursi. Sannan wannan ruwan shi ma ku yi masa addu'a, ku jike masa jikinsa da shi. To hadda da farko ma sun dan gajiya. Saboda haka aka ce ni fa san da fa ake yin maganar 11 da wani abu na dare. Allah ne ma taimake su da suka bugu. Tunda ban san lambar ba. Da na dan yi burin Allah sa na zan sai na ɗauka. Shine sai nake ce masa to ai gashi gashi. To wai an gajiya sai da na buɗe WhatsApp dina sai na ga 12 da wani abu na dare an rubuta min har yanzu fa ba labari. Nace to kaga wannan sun mafi mu garaje kenan. Ku yanzu tun yamma aka yi barnan nan. Yanzu kuka zo sai aka ba ku mafita, ko mafitar na wajen Allah take. Ku yi haƙuri mana. Saboda haka kuwa can malam wajen ƙarfe 1 dare sai ga kayansa sun dawo. To kuma da baya sannan da safe suka bugo waya. Ya ce to kuma gashi Allah ya yi. To kuma ba wata matsala ba ce, matsala ita ce fita babu zikirin Allah. Asuba ta yi, kai sallar asuba, kai tafiyar ka gida, ka je kai kwanciyar ka, baka zikirin safiya. La'asar ta yi, babu ruwanka, babu zikirin yamma. Sannan ga kafirin rowa mala. Duk sadakan nan da ake nema shi ba zai ba da sadaka ba. Baya taimako mala. Ko kaza ko alama. Kayansa nasa ne, ko a gidansu ba.
Sai ni fa kun san wallahi rayuwar nan da yau ba aba da an karɓe kuɗin mutane an zuba a banki. To ka gani? Amma ka dan saki mana, mutane suna samu sadaka maganin masifa take. Kai baka san mugun da yake neman ya tunkare ka, ya zo ya ci karo da kai. To lalle mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Akwai matsala fa? Eh, akwai matsala. To amma idan mutum yana addu'a, in Allah yadda zai zauna lafiya lafiya insha Allah. To dan haka walakin birra man ittaqa, lalle wannan nagarta ita ce ga wanda ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, tsoron Allah ake nema. Wa tulbuyuta min abwabiha, ku zake makofofi abin nan gidaddaji ta kofofinsu. Sannan wattaqullah, ku ji tsoron Allah la'allakum tuflihun. Idan kun yi haka za ma ku samu rabota ne kawai kai tsaye gaba ɗaya. In dai zaka ji tsoron Allah, ka bi ka'idojin abin da Allah yake so. Allah ya ce ga abin da zaka yi, kai Allah yake gaya maka bar kaza kake bari, a ka rabota a duniya kuma da lahira. A duniyan nan kullum ina gaya mana, daga abin da za ka rabauta da shi shine ka samu dama ka dinga ibada ka sau da kafa. Yanzu wani ko da a masallaci ɗin nan za ka lura wani Allah Allah yake kar a ce shi ne na ƙarshen fita daga masallacin, saboda sai ya rufe windo, sai ya rufe ƙofa, ko sai ya wasu aikace-aikace ya karkashe wuta da sauransu, shi kuma gani yake wahala ce. Kuna kallo masallaci ya ce kafa aka fitar da tabarmi, mutum ne fa zai zo shi aka bari akan tabarmar, amma fa ba zai iya nade ta ba, wahala ce, shi bai san lada yake bari ba. Kun gani? Allah Allahnsa kawai shi ya tafiyarsa. To yanzu mai wannan Allah Allah yaushe zai zauna maka zikiri? Yaushe waɗannan da azkar nan zai zauna yanzu? To sai ka ga idan kana bin Allah, to kai wallahi aikin ma neman sa kake, ina aikin Allah ma ka yi, ba wai ka gan shi ka gudu ba, a'a, shi nema yake Allah ya kawo masa aikin da zai yi din domin ya samu ya rabauta. Rabo ne ba kowa yake samun wannan ba. Gani? To kai ƙoƙarin ka tarbiyantar da kanka, ka ɗabi'antar da kanka wajen bin Allah, sai ka samu wannan. Abu na biyu, za ka samu rashin tsoro, kwanciyar hankali. Ka ji hakurin gabanka na faɗuwa, kana jin damuwa, kana jin tashin hankali, to duka sai Allah ya tsare ka wannan, ba za ka dinga ji ba. To ko da wannan aka barka, ai kai alhamdulillah. Shi yasa an taɓa ba mu labarin mutumin da ya zo mai arziki, suka shiga cikin unguwa da daddare, ya je za su je za su yi wata ta'aziyya. Shi a shaƙin mai kuɗi ne, mai katon gida ne. Suka to da abokinsa, shi kuma talakan ne, suna shigowa cikin unguwa, sai ga shi kawai aka abin nan, aka kalli abin nan da yake da suna, ya ga masu kwanciyar waje ɗin nan rai rasmal sun fito da taburmunsa kawai, kowa yana sharaɓar bacci, ana ta manshari, kuma ga kwata duk gefensu. Shi ne sai ya tambaya, ya ce da abokin nasa, wane? Ya ce to wai waɗannan wai duk a nan za su kwana? Ya ce ranka daɗe, duk a nan za su kwana, ai sai garin Allah ya waye. Ya ce ni wallahi ba zan iya ba. Ya ce a dama kai waye saka? Kai ne matsoraci, kai ke tunanin yanzu a zuwa yanka kaza, amma su yanzu waɗannan ba abin da ya dame su. Allah ta mu lafiya. Gani? To haka sun shaƙi kwata, shi in ya shaƙi kwatar da safe sai asibiti. Sannan ga cizon sauro, shi ma yana jin na taɓa ba mu labarin mutumin da muka zo za a sauke shi a wani wuri. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu hakan na ya kira ne, ya ce ga bakonsa, abokinsa ne wanda tun suna yara suka taso. Za su tafi Saudiya ranar za su tafi umara. To sai yamma jirgin zai zo, shi kuma jirginsa zai taso daga Lagos, don haka tun da safe za su zo. Ya ce to gara a sama masa inda zai zauna. Muna zuwa suna cikin shara, to an gyara wani ɗaki guda ɗaya, sai aka ce shiga can. Shigar mu ke da wuya sai ga sauro ƙwaya ɗaya tal, wallahi guda ɗaya ne fu ya taso, sai ce da ni menene wannan? Sai ce ai sauro ne. Ya ce a, ya ce shi ba zai iya zama a wannan hotel ɗin ba saboda sauro guda ɗaya wallahi. Ya buga wa malam ya ce a garmakan ni fa ba zan iya zama a cikin wurin nan ba, ai ga shi kaza da kaza da kaza ga abin da ya faru. A'a, ya kira ni ya ce to yanzu ka ji kaza da kaza. Ce a ai yanzu an gama, za a sama masa wani ɗakin, akwai wani. Wallahi duk da aka ya ce mafa shi fa ba zai zauna a hotel ɗin nan ba. Ya ce ya san illa sauro, In ya cije ka, ni kuma a ranar ina jin kusan 10 da sun cije ni. To amma shi kawai ganinsa ya yi, hankalinsa ya tashi. To shi yasa in Allah ya taimake ka kana addini yanda ya kamata, ka samu wannan kwanciyar hankalin, Allah ya ɗauke maka irin waɗannan fargaba da tsoron ba, ake kai sa'a. Ba ina nufin ka ga bala'i fa ka danna kanka ba, a'a. Ka ga sauro zai maka hadari, kai ba ka samu magani mana ko ka buge shi, shikenan kun rabu. Ko likita? Yawa, to wannan ita ce ka'ida. Yana ga fa lokacin nan fa yayi nisa, shi mai kyamarar bai kula ba ina tsammanin ko? To gara mu dakata a nan. Abinda na faɗa na daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah ya mana yafiya, Allah kuma ya kaddara mana ganin gobe insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم انا نسالك بان لك الحمد لا اله الا انت الرحمن الرحيم السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.